الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, kuma ɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah tabbata kan manzon tsira kuma fiyayyen halittan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwansa da sahabbansa da duk waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin kiyama, Allah sanya mu a cikinsu. To bayan haka, muna ƙara gode wa Allah da ya raya halitta mu, ya raya mu, ya zarta mu da imanin addinin musulunci, ya ba mu lafiya, kama wannan rana kuma wannan lokaci wadda muke karatu cikin Arba'una Hadis, kuma muke duba watan balagar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amfani da ita cikin wasu daga cikin hadisai waɗanda suka bayyana malamanmu suka karantar da mu, muke bayani domin saboda wato mu gano wasu manya-manyan hikimomi wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙunshe a cikin wannan saƙo da Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi. Domin abinda malamai suka ce, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tattali ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya tattale shi ne, ya hore masa waton ilmummuka na kowane fanni, domin lihamli risalatul alamiyya, domin ɗaukan nauyin manzanci wadda zai game duniya ga baki ɗaya. Don haka shi fi kowa balaga, shi fi kowa watan ilimi. Da haka balagarsa tana bayyana musamman a wasu hadisai wadda za mu yi magana a kansu. Abinda kuwa ya bayyana a cikin balagar a hadisin shine al-ijaz, waton taƙaita magana wadda ta ƙunshi bayanai masu yawa, a taƙaita su cikin kalmomi kaɗan. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun gani a hadisin da ya gabata, hadisai guda biyu, hadisin Nana Aisha da hadisin Umar bin Al-Khattab, wadda aka rawaito daga wajen Abi Ubaida, wadda ya ce an tara al'amuran lahira ga baki ɗaya cikin hadisin Nana Aisha. Kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara al'amuran duniya baki ɗaya a cikin hadisin Umar bin Al-Khattab. Da haka to kun ga a ce an tara al'amarin lahira duka a cikin hadisi guda kuma kalmomi kaɗan, ai kun ga takaitawa na ƙarshe kenan. Ko a ce an tara al'amarin duniya ga baki ɗaya cikin hadisi takaitacce wadda yake farkon Arba'una Hadis, wadda ka karanta, kin karanta, ‘ya'yanmu sun karanta, suna karantawa, muna karanta shi ma yanzu a gaban malamai. To kaga ai wannan ya nuna lallai akwai takaitawa cikin watan bayanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kuma takaitawan shine asalin balaga. Albalagatu al-ijaz. Balaga ita ce takaita magana, ya ba maganar ta ba da ma'ana kuma ta zamanto a taƙaice. To yau ma watan ga wasu bayanai waɗanda Abu Dauda ya yi wadda za mu karanta. Kafin mu karanta, muna neman taimakon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu faɗi daidai, kuma Allah ya sa karantarwar ta mana amfani, ta yi masu sauraro amfani. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana kurakuranmu, ya gafarta wa mahaifanmu, ya gafarta wa magabatanmu, shugabanninmu, musamman mu'assisin wannan ƙungiya Sheikh Ismail Idris da malamin sa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran malaman sunna da inda suka rayu cikin duniya.
Kuma muna roƙo Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana arziki mai albarka, ya yi albarka wa rayuwarmu da rayuwar 'ya'yanmu da matanmu da rayuwar mu'minai maza da mata masu sauraron nan. Duk Allah maɗaukin sarki, muna roƙon Allah ya wa rayuwarku albarka. To Abu Dauda, Allah maɗaukin sarki ya masa rahama, ya yi magana. Maganar da ya yi, wato ya yi tsokaci cikin wasu hadisai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya magana a kansu. Mai arba'un hadisi ya kawo waɗannan hadisai. Abu Dauda ya ce, nazartu fi sunan, ya ce ya yi dubi cikin littafin da ya rubuta Sunanu Abi Dauda. Ya ce da ya dubi sai ya ga a cikin sunan akwai hadisai 4000. Ya ce akwai hadisai 4,000 a ciki. Ya ce hadisan nan 4,000 ga baki ɗayansu da ya duba sai ya ga watan duk abin da suka taro hadisai guda huɗu sun taro wannan abin. To in aka ce hadisai huɗu sun taro hadisai abin da hadisai 4,000 suka taro, to kaga a hadisan nan guda huɗu akwai takaitawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Don haka waɗannan hadisai guda huɗu su ne hadisin Nu'man ibn Bashir, hadisin da Nu'man ibn Bashir ya ruwaito da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alhalalu bayyin, alharamu bayyin, wa bainahuma umurun mushtabihat. Ce halal dai wato a bayyane yake, haramun ma a bayyane yake, amma tsakaninsu akwai umurun mushtabihat, akwai wasu al'amura waɗanda suke wato mutashabihat, wadda suke rikitarwa. Su ba su bayyana halal ba, ba su bayyana halal ba, ba su bayyana ba kuma a haram ba. Wannan hadisi na Nu'man ibn Bashir yana ɗaya daga cikin hadisai guda huɗu wadda Abu Dauda ya ce ilimin bukar da ke ciki, takaitawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a ciki, wato ya kai ya kawo, har ma in an tara hadisan guda huɗu ai sun kai abin, sun ƙunshi abin da Sunan Abu Dauda wato ya taro duka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa irdi. Shubuhatin nan bayan ka nisanci haram, to ka kiyaye shubha ma, kada ka aikata, kada ka kusanta, kada watan ka kusanci shubhan, ka kiyaye kanka ga barin shubha. Duk wanda ya tsare kansa ga barin shubha faqad istabra'a lidinihi wa irdi, haƙiƙa ya kuɓuta ga addininsa, haƙiƙa ya kuɓuta ga mutuncinsa. Kan ra'i haulal hima, kamar mai kiwo ne da yake kiwo waton a kusa da wa shinge, kusa da hurumin wani, inda shingen da wani ya kewaye. Wanda ya zo kusa da shingen wani yake kiwo, to fa yushiku an yarta afi, ya kusa saura kaɗan ya shiga cikin shingen. Wa inna li kulli malikin hima, lallai kowane mai mulki yana da watan hurumi, yana da shinge. Fa inna himallahi maharimu, lallai hurumin Ubangiji da ya tsare ya ce kar a zo kusa shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, ya ce kaza haramun ne, zina haramun ne, shan giya haramun ne, shirka haramun ne, caca haramun ne, sata haramun ne, ƙwace haramun ne, shan abu mai maye haramun ne, luwaɗi haramun ne, zalunci haramun ne, cutan wani haramun ne, ha'inci haramun ne, algushu haramun ne. Da haka wannan tunda Allah ya haramta, to sun zama himallahi maharimuhu, Allah maɗaukin sarki ya haramta. Ya haka mu nisanci haramun, mu nisanci Abin da ma shi haramcinsa ma bai bayyana ba. Hadisi na biyu shine hadisin Umar bin Al-Khattab da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, innamal a'malu binniyat, kusan kowane aiki yana da niyya, wa innama likullin ri'in ma nawa, kuma kowane mutum yana da ladan ko kuma sakamakon niyyar da yayi. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli, duk wanda ya hijira dan Allah da manzansa, fa hijratuhu, to sakamakon hijirarsa na ga Allah da manzansa. Man kana hijratuhu lid dunya, wanda ya hijira saboda duniya, yusibu ha, ya same ta, in ya same ta ma bai samu ba dai shikenan, bai da lada wurin Allah. Aw imra'atin yankihuha, ko kuma ya yi hijira saboda wata mace da zai aure ta, in ya aure ta ma, in ma bai aure ta ba, shi dai bai da lada a wurin Allah. Hadisi na uku shine hadisin Abu Huraira da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Lallai Allah maɗaukakin sarki tsarkakakken sarki ne, baya karɓan aiki sai tsarkakakken aiki. Allah makaɗaici ne kuma tsarkakakke ne, don haka baya karɓan wani aiki sai aikin da aka tsarkake shi aka yi domin sa shi kaɗai. In aka yi shirka ta riya ko shirka ta sum'a ko kuma kowace irin shirka tana rushe aiki, Allah Maɗaukakin sarki baya karɓan aikin. Wani hadisi na ƙudusi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ana agana shuraka an shirk, ya ce ni na wadata gabarin duk ababen tarayya daga ai tarayya da ni. Faman amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki a sharka fihi ma'i ghairi, ya haɗa ni da wani a cikin aikin, taraktuhu wa shirku, na bar shi ya je can wajen wanda ya shirkar da su, in suna da ladar za su iya bashi. Wannan shine hadisi na uku cikin hadisai waɗanda Annabi sallallahu suka ƙunshi bayanai masu faɗi, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo su cikin arba'un hadis, wadda balagan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ta ƙara bayyana a ciki. Sai hadisi na huɗu wadda Abu Hurairah ya rawaito cewa min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. To gashi muna bayani cikin waɗannan hadisai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taƙaice bayani a ciki, wadda Abu Dauda yake cewa sun taro abin da sunan ne taro duka gabaki ɗaya. Ga su huɗu ne, ka karanta, yayanka sun karanta, matanka ma sun karanta, gashi muna karanta su a gaban malamai. Mu tsaya mu yi aiki da su don Allah, don saboda wannan takaitawa ta balagan Annabi ya mana amfani, ya mana tasiri. Nan ya kamata in takaita, an ce lokaci yayi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliy al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.